Jama'a, assalamu alaikum. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya na kawo muku wannan airdrop ɗin na World Liberty wanda shugaban ƙasar America da shi da familin shi suka kawo mana, suka ce aje a siya. To yanzu haka sun yi update akan cewa za a yi launching ɗinsa a ranar 1 ga watan September. Don haka duk wanda ya san ya siya sai ya zama cikin shiri. Idan ka je ka duba, a Binance sun yi announcement, a Bitget exchange sun yi announcement, MEXC sun yi announcement, duk wata exchange da ka sani manya sun yi announcement akan cewa za a yi launch ɗinsa a ranar 1 ga watan September, watan nan mai in August ya ƙare, sabon watan da za mu shiga. Abu na biyu kuma da zan muku magana akan shine akwai mining da na kawo muku na T10 network. Idan ka san cewa ka buɗe, to duk bayan awa 1 ko awa 2 je ka duba ka ga cewa lokaci yayi da za ka danna mining ko bai yi ba. Duk bayan awa 1 ka je ka leƙa cikin MEXC browser ka idan ya tsaya sai ka danna mining. Idan kuma ka san baka buɗe ba, ka yi ƙoƙari ka je ka buɗe shi. Kun san a kowane lokaci idan na ga abin ci gaba ina ƙoƙari in zo in kawo muku ce ga wani abin da za a samu kuɗi a kan shi. So wannan shi ba kuɗi za ka sa ba. World Liberty an yi pre-sale kuma ya ƙare. Wanda ya samu ya siya, ina taya shi murna. Masu tambaya na suna so su siya, bayan da za ka mallake shi yanzu, sai dai ka jira ranar 1 ga watan September za a yi launching, ka tanadi dalolinka sai ka shiga kai trading, in ka samu riba ka fita, ba na buƙatar ka bani ko sisi. Wannan mining din kuma na T10 network, idan ka san cewa baka buɗe ba, zan aje muku bidiyo yadda ake buɗe shi, zan kuma aje muku link guda biyu, da wanda zaka yi register da kuma wanda zaka je ka adding din shi a cikin MEXC browser. So ka duba a wajen comment, zan aje shi a wajen comment, a nan zaka je ka ɗauka ka je ka buɗe. Ka tabbatar da ka buɗe wannan mining ɗin domin za a samu alkhairi a kansa. Kamar yadda kullum nake gaya muku, za a samu mene? Za a samu alkhairi a kan shi. Ka tabbatar da kin buɗe, kar ki zo baki buɗe ba ki zo ki ce.
A ƙarshe ga bidiyo nan yadda ake buɗe wannan sabon mining ɗin na T10. Kowa ya ƙoƙari ya kalla ka buɗe shi.
A wannan bidiyon zan nuna muku ne za ku buɗe wannan sabon mining ɗin. Yana da kyau kowa ya mai da hankali. Farko abin da zaka shi ne zaka je cikin MEXC browser, ka yi updating ɗinta face. Wannan ita ce MEXC browser, kun gani ko? Yawwa, bari ma matsa da ke mana, kun gani? To me zaka yi? Kai copy link ɗin da na tura muku da shi, sai ka shiga cikin MEXC browser ka, sai ka zo ka paste ɗin shi wannan link ɗin da na tura muku da shi. Ga shi nan, sai ka paste ɗin shi. Kai mene? Ka zo ka paste ɗin shi ana. Ka jira zai buɗe ma. Yana da kyau wannan mining ɗin fa sosai fa. Kun ga kwana biyu ban ma kawo muku mining ba. To wannan yana da kyau mutum ya mai da hankali a kan shi. Yawwa, ka mugun mai da hankali. Farko ka zo ka sa email ɗinka nan da za ka buɗe da shi. A kai ba zan buɗe da wannan ba. Bari in nemi wani email ɗin. A nan sa wannan. Sannan wajen kafin ka tura code ɗin ka fara sa password ɗinka. Kun gane? So password da zan sa bana so mutane su gani. Bana so mutane su ga mai na rubuta. Ka sa password sai ka zo ka tura wannan code ɗin nan. Verification code ka tura shi, za su tura maka shi a email ɗinka. Wannan abun, kun ga wannan abun, za ka jawo shi. Kun ga wannan abun? Za ka yi ƙoƙari ka jawo shi, ka zo ka haɗa shi da wannan daidai wa daida. A gani ka yi verify, sai ka je ka ɗauko, za su tura maka da code a email ɗinka, sai ka zo ka ɗauke shi ka sa. Cikin email ɗinka sai ka ɗauko shi da wuri, sai ka zo ka sa a nan. Kana sa sai ka danna sign up, ka buɗe kenan. Bayan ka buɗe sai kuma ka zo nan wajen, gashi a ƙasa an sa login in, sai ka taɓa nan wajen, sai ka zo ka yi login in. Nan wajen sai ka zo ka sa email ɗinka a nan wajen. In ka gana ma za ka iya amfani da code, a tura maka da code a cikin email ɗinka, ko kuma ka dangwala nan wajen ka canja shi kuma kawai za ka sa password ɗinka. Kun gani na canja ku? To nan za ka sa email, ka sa password ɗinka, sai ka danna login in, account ɗinka zai buɗe. Bayan ya buɗe sai ka zo ka danna nan wajen saman nan. Link guda biyu ne daman na baku, na turan tura muku da shi. To ɗayan link ɗin shi shine wanda za ka zo ka yi adding a MEXC browser. Kun gane? Duka a cikin MEXC browser za ka yi. Shi link na farko ka zo ka sa shi a MEXC browser, zai buɗe, ka yi login, ka yi sign up, sannan ka yi login in. To sai wannan ɗayan link ɗin shi kuma, shi wannan shine wanda zaka zo ka yi adding ɗin shi a kan extension. So kun ga ya buɗe haka ko? Yanzu ga shi a nan wanda ka ga nuna ma wani abu nan, sai ka yi dan zoom ɗin shi, bari zoom yadda kowa zai gani. Kun gan shi a nan, gashi nan add to Chrome, add to mene? To Chrome. Sai ka zo ka danna wannan. Kun gani? Bayan ka danna shi, bayan ka danna shi, so sai ka zo ka danna OK. Aha, thank you. Sai ka danna OK, ka jira, gashi na juyawa. In ya gama, to kun ga na yi add to Chrome. So yanzu me zaka? Sai ka zo ka danna nan wajen. Nan za ka zo ka danna wannan, za ka gan shi ya zo a nan sama ko a ƙasa. Kun gan shi nan, ga shi nan ma ya zo. Kun gan shi ya zo, sai ka danna nan wajen.
So yanzu sun ce min in yi login, kuma shi wannan mining din automatic yake mining da kanshi, ba kai ne zaka dinga dannawa. In ka riga kai na farko shikenan, sai kawai ka dinga control kana zuwa kana duba. Dan wani sai kai login. Yau to idan ya nuno ma haka, sai ka zo kai login in. So again za ka yi login in, amma ni ba zan yi da code ba, zan yi da password. Kaga nan in ka danna sai an turo maka da code a email ɗinka ka zo ka sa, amma ni ba na son wannan, zan sa password ɗina da ne creating. Sai ka danna nan. So sai ka sa email ɗinka nan. Dan haka yanzu ba na son wani ya ga me na rubuta. Yau ku ya haƙuri. Ai zan yi login in. So kai ma za ka yi login in. So kun ga na yi login ɗin account ɗina ho.
A nan wajen za ka zo kai binding na Twitter account ɗinka, gashi nan. Sannan sai kuma za ka yi following ɗin su, sai kuma tag tags da za ka yi. Kada ku manta. Yawwa, Twitter account ɗinka.
Yau to idan ya nuna ma wannan, a nan wajen me za ka yi? Ka zo ka dangwala wannan abun, gashi nan nan. Ka dangwala nan, sai ka zo ka ƙara danna shi. Kun ga shi? Ka zo ka danna shi, gashi nan. Ka jira. To kun ga ya nuna ma haka ko? Yanzu me za ka fara yi a nan? Sai ka danna start. Kai copy link ka tura wa mutanen ka ce ga wani abin alkhairi ya zo. Shi da kanshi yake mining. To ga ni ma zan danna start, sai kai ma ka danna start. Zai fara mining. Ba sai ka taba kanka wahala ba. Kun ga nan wajen ya canja, ya fara mining, gashi na mai ne. Kun gane? Sai task, zan zo in yi task, gashi nan za su nuna mun. Za ka yi task, za ka yi following ɗinsu, za ka yi musu liking, ka musu comment, shikenan abin da za ka yi. Ba sai ka wani ga daddannawa ba. Kun gani ba?